Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Al'ummar musulmi maza da mata da inda kuke a ƙasar nan da duniya baki ɗaya, ina muna wasiya da tsoron Allah da kuma dawwama tsoron Allah a zuciyarmu har lokacin da Allah zai karɓe mu mu je wajensa. Mu yawaita salati ga biyayyen halitta Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, abun sani ne al'amurra a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmai suna tafiya ba daidai ba. Al'amurra suna tafiya ba a kan yadda ya kamata ba a cikin dukkanin al'amurra baki ɗaya. To menene mafita? Mabiya da society da muke ciki, hayaniya da bankaura da rashin tabbas ya rinjaye su. Haka idan ka buɗe gidajen talabijin da rediyo, ba abin za ka ji in ba hayaniya da bankaura ba. Sai kaɗan daga cikin masu hankali za ka ji magana za ta ƙarar da kai ko ta sa ka yi tunani. An rasa ɗa'a ga jagorori, gwamnatota suna neman su koma hoto na duk gwamnatotan ƙasashen musulmai gaba ɗaya, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Sarakuna suna neman su zama hoto, kai hatta malaman addinin musulunci suna neman su koma hoto kawai. Sun kusa koma kamar tarihi cewa can da suna da karama, suna da mutunci. Cin hanci da rashawa ya buwaya a yi maganinsa, shekara duk ƙaruwa yake yi. Masu nazari da ƙididdiga za ka ji cewa kullum suna faɗa cewa abin ƙaruwa yake ba raguwa yake ba. Bijire ma iyaye, wanda ake kira uququl walidain, ya zama ruwan dare ga magari. Da wahala ka samu gidan da ‘ya'ya ba su bijire ma iyayensu ba, ko wani ɗa daga ciki ko wata ɗiya daga ciki ba sa jin magana iyayensu. Zina ta yaɗu da sauran miyagun alfashoshi irin su luwaɗi, irin su maɗigo. Kuma abin baƙin ciki shine ‘ya'yan al'umman musulmi matasa su suka rungumi wannan abu tsakaninsu da Allah, ko in ce tsakaninsu da shedan. Kuma har sun fara kafa ƙungiyoyi tun daga matakin duniya har ya zuwa matakin ƙasanmu wadda muke ƙauna, ita ce Najeriya. Har an samu ma akwai 'yan majalisun dokoki da sanatoci a cikin ainihin majalisunmu na ƙasa da za su iya rubuto motion, ƙuduri na tabbatar da auren jinsi, auren mace da mace, auren namiji da namiji. Kuma 'ya'yan musulmi su suke ba su goyon baya a arewaci da gabaci da tsakiyar Najeriya da mayammacin Najeriya. Ba magana kudu ta gabas ake magana ba, dama nan haddis wala haraja. Ma'aikatan gwamnati a kowane sashe sun yi suna a wajen zaluntar 'yan ƙasa da cutarsu. Tuhumomi akan sojoji, tuhumomi akan 'yan sanda, tuhumomi akan sarakuna, tuhumomi akan 'yan siyasa.
Tuhumomin tabarbar da al'amurra akan alkalai, tuhumomi abin mamaki hatta akan likitoci da jagororin manya-manyan asibitota, tuhumomi akan masu karantawa ga makarantu tun daga matakin nursery har ya zuwa matakin university. Akwai tuhumomin ɓata ƙasa da cutar da 'yan ƙasa. Tuhumomi akan custom, hukumomin da suke kula da shigowar baƙin abubuwa a cikin ƙasa, tuhumomi sun baibaye su, ana zargin su ba su aikin su yadda ya kamata. Tuhumomi akan hukumar kula da tituna da kare haɗurra na ƙasa, irin su Road Safety, irin su VIO da makamantansu, irin su Karota, irin su Zarota a ƙasar Kano da Zamfara da Kaduna. Wayanda suke kula da titi gaba ɗaya suna cikin tuhuma a baibai da su. Tuhumomi akan immigration, hukumomin da suke kula da zirga-zirga fita ƙasashen waje da kuma shigowa wasu baƙi, da ba su passport, e-passport na shigowa da fita, da izinin shigowa da izinin fita. Tuhumomi ya baibaye su. Yau idan ka je jirgin sama da jakarka, ba za ka ba kowa ya riƙa ma ba, kai ma idan wani ya baka tashi ba za ka riƙa ba, saboda baka da tabbacin cewa ƙarshenta wani zai buɗe ya saka maka wani abu a ciki, ka shiga uku. Tuhumomi akan 'yan jaridu, hatta 'yan jaridu ana tuhumominsu da zuzuta ƙarya da bala'i da fitintunu a cikin ƙasa, da ɗaukar ɓangare, da yi wa wasu ƙasashe aiki a cikin ƙasar, kuma aikin na sharri ba na alheri ba. Tuhumomi akan 'yan kasuwa da manoma da duk wani wanda yake yana harkar kuɗi, haɗa har da bankuna da komai, akwai tuhumomi na ɓata ƙasa. Tuhumomi hatta malamai na gari, hatta malamai na Allah sun shiga tuhumomi. Ana tuhuman malam wane, ana tuhuman malam wane, ana tuhuman malam wane da kaza, ana tuhuman malam wane da kaza, da kaza, da kaza, da kaza. Tuhumomi akan hatta limaman masallatai, ana tuhumar limaman masallatai suna huɗuba akan son zuciya, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Tuhumomi akan kai duk mutumin da aka ɗora ma wani alhaki na wani abu, ɗan kwangila ne, titi zai yi, waye ne, in dai aka ce je kai wani abu ko wani iri ne na al'umma, yana cikin tuhuma a wannan lokacin. Tuhumomi akan kai duk wani ɗan ƙasa yanzu gaba ɗaya an waye gari hatta mu karanka mu ba wanda ka amince ma. Kai kanka ma ka fara tuhumar kanka ma. Ka tuhumi matarka, ka tuhumi ɗanka, ka tuhumi babanka, ka tuhumi ma kowa, kawai tuhuma ta riga ta shiga. Al'amurra gaba ɗaya sun taru, sun yamutse, sun hargitse, babu tabbas, rashin tabbas ya jagoranci al'amari. Rashin tabbas a tsakaninmu, rashin tabbas tsakaninmu da hukumominmu. To me dalilin wannan tuhumomi gaba ɗaya? Dalilin wa'annan tuhumomi a cikin wa'annan jihohi baki ɗaya ya faru ne akan karkacewa daga abu mai kyau a cikin dukkanin wannan jihohin da aka ambata. Domin duk wannan jihohin kaf, idan mutum ya zauna ya natsu, wallahi babu inda ba a kama laifi ba.
Babu inda ba a sami mummunan matsala ba wacce za ta mayar da ƙasa baya, ta gurgunta da tafiyar ƙasa. Babu. Duk abin da muka ambata ɗin nan gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. Me dalilin aukuwar wa'innan bayan Allah su wada a cikin wannan abin kunya, har a waye gari ‘yan ƙasa sun zo sun kai ga sun yanke ƙamna ga samun gyara a cikin dukkanin ɓangarora na rayuwa da addini? Duk wanda ka je ka zauna da shi a yau, ka ce mashi wai ya za a samu gyara a ƙasar nan akan komi, sai ka ji ya ce babu, ba za a samu gyara ba. Sai ka ce gyaran da wuya. Ina da wani ɗan siyasa, babba ne a cikin 'yan siyasa, ya ce ya haita siyasa. Na ce kai da ba me ya kawo ka a siyasa? Ya ce addini ya kawo shi. To ya za ka ce ka fita? Ce malamai suka ce ma ya shiga wallahi siyasar. Ta ce da ka shigo ba kai komai ba? Ya ce ya yi, kuma na tabbatar da ya yi, ni shaida ne ya yi, Allah ya karɓa mashi ya karɓa mana baki ɗaya. Ya ce amma wallahi na hita. Na ce me yasa? Ya ce abin da yasa shine ba yanda za a yi kana cikin siyasa aƙalla laifin da za ka wa Allah, laifin da amana za ka ce ta 'yan ƙasa shine ka yi ƙarya, shine aƙallu shai'i. Ya ce bari in baka misali. Ya ce kuɗin da ake ba misali 'yan majalisu na dokoki na tarayya, kuɗinka ne halak malak naka da za a baka, wannan ofis ɗinka suke, amma sai a ce je ka rubuto yadda ka kashe su. Ya ce ba kuma baka isa ka taɓa rubuto su yadda ka kashe su ba, sai dai idan za ka mai da su ne gaba ɗaya. To kuma ba za ka, don an sa ƙa'idar ga abin da za ka yi da wa'annan kuɗin, to kuma bai yiwuwa ka iya yin wannan abin da gwamnati take in ka rubuto gaskiya za ka kuɓuta, ba zai yiwu ba ne kawai ka rubuto su kuma ka kuɓuta a hannun auditoci da EFCC da ICPC, ka kuɓuta kuma ka rubuto gaskiya zai yi wahala. Ya ce don haka shi ya bari. Ya ce wallahi tallahi ba zai taɓa ya shiga wuta yana ji yana gani ba. Ya ce to Allah shirya da kai, kuma Allah ya ba mu magani. Daga lokacin na shiga cikin wani ɗemuwa. To ya za a yi a ce a cikin 'yan siyasa wannan bala'i yana ciki? To a nan labirarin mu na samu wani babban ɗan siyasa ya kawo man ziyara, shi ma abin da ya faɗa kenan. Ya ce duk wani ɗan siyasa da ya hito maka da magana ta abin da kake so ko 'yan ƙasa suke so, ya ce to wallahi ƙarya yake. Na ce ranka yadda magana na haka take, ce wallahi haka take, ce ƙarya yake, kowane ne. Na ce kowane ne, ce kowane ne ƙarya yake. To shi wancan ɗan siyasa ɗaya shi ma sai ya tabbatar man da wannan. Wancan ɗan siyasa da yake cewa ya ba siyasa, shi mu ci ɗan majalisa ne na dokokin tarayya. Shi ko wannan da ya ce mana duk wani abin da ka ga ɗan siyasa ya zo ya yaɗa muku ya ce zai yi kaza kaza kaza, ƙarya yake, shi kuma sadaka ne. To suwa ne mai 'yan siyasa ƙasar? Suwa suke iya cire shugaban ƙasa? Suwa suke yin dokokin zaman lahiya a ƙasar? Yana daga cikin abin da nake jin ina son wa'annan 'yan siyasa guda biyu, saboda sun gaya mun gaskiya. To amma kuma ai tsoro ya kama ni. Kowane ɓangare an riga an gama antaya cikin bala'i, don haka aka shiga tuhuma. Dalili na farko, me yasa wannan bala'i yasa al'umma suka fada cikin rashin gaskiya? Shine nisantar mutane daga koyewar addini ta musulunci, ɗabbaka shari'a ta Allah a zahiri da a bayyane. Wannan shine hakika. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ya ce a cikin gangan jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru to dukkan jiki gaba ɗaya ya gyaru.
Idan ta ɓaci, dukkan jiki gaba ɗaya ya ɓaci. Annabi ya ce ku saurara, ita ce zuciya. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim da sauran littattafai na sunna, hadisin Nu'man ibn Bashir. Kenan zukata ne suka ɓaci na 'yan ƙasar nan namu na Najeriya, in ce zukatanmu sun gurɓace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har an waye gari a cikin gidanka, idan za ka tashi bayan za ka kulle gida sai ka kulle ɗakinka. Ɗakinka da kake kwana za ka kulle, ‘ya'yanka da iyalinka kana tsoron su shiga, baka amince musu ba, saboda zuciya ta yi mai ta gurɓace. Gangan jiki kuma shi dai dole sai ya yi mai, dole sai ya gurɓace. Ɓacin zuciya da lalacewar ta shi ya kai wannan al'umma tamu a wajen fifita mai kuɗi da mai mulki akan wanda yake talaka ba bakin komai ba, komai gaskiyar talakan, komai amanarsa, komai tsoron Allah sa, ba komai yake ba, saboda zuciya ta riga ta lalace. Sai ya zan yau masallacin nan namu, da a ce ministan babban birnin tarayya zai jere sati 4 yana muna sallar juma'a a nan, to wannan musulunci, wannan masallacin sai an baro sallah a National Mosque da Annur, an zo an turbuda a cikin wannan turɗar tamu. Saboda me? Saboda wani babba ya zo, ana tsammanin tun da mun san shi mu bari a kara a gare mu. Shi aini ne, ai da sallah a masallacin kar juma'a, ai ba kada ina ne ai. Saboda me? Saboda ya san cewa minista ya san mu. Duniya kawai. Komi mutuncinka idan baka da kuɗi aikin banza kake. Komi mutuncinka idan baka da mulki aikin banza kake. Kana zama mai kuɗi, kana zama mai mulki, ta duk hanyar da ka samu kuɗin ko mulkin, to shikenan ka zama abun la'akari ga al'umma, ka zama abun ƙauna ga al'umma, ka zama abun yabo ga al'umma. Kowa da masu addini da 'yan kasuwa da maza da mata da yara kai suke so, hotonka za su sa a profile ɗinsu. Kai ya kai yau ba ko da ba ka da shi amma kana da alaƙa da wani, to zaton samun wannan dukiyar ɗaukaka za a zo a maishe ka wani abu. Amma wallahi in ba ka da wani abu, ko abokin da awaka, malami abokin da awaka ba kowa kake a gare shi ba, in dai baya tsammanin ka samu wani abu, ya samu wani abu a hannunka. To an fifita duniya, an fifita mulki, an fifita kuɗi akan mutunci. Shekara 50 kawai, ba kuɗi ba ne magana. Shekara 50 kawai ta wuce, ba kuɗi ba ne. Mu Fulani ne a cikin rigage. Ba zan faɗi sunan wannan family ɗin ba, amma mu ko da muka taso daga Bungudu zuwa ainihin Gusau Local Government, shekara 60 da wani abu suka wuce, ina ɗan shekara 5, mun isko wannan gidan sun yi kowa dukiya a duniya, sun yi kowa dukiya, sun yi kowa shanu, sun yi kowa filin gona, sun yi kowa awaki, sun yi kowa kaji, sun yi kowa zabi, sun yi kowa komi kawai, kuma ga su da taro. Kuma Fulani ne kyakkyawan gaske, irin na asali ɗin. Amma na rantse da Allah, yariyar sai ta girma, ta girma, ta girma, ta girma, ba wanda zai ci yana so, ba aure yayansu. Me yasa? Saboda an taba kama gidan an yi kwartanci. Gidan talakawa fitit da ƙyar suke ci suke sha, da yariyarsu ta ɗan tasa zuwa shekara 7, 8, an kama ana neman aure. Yarinya ita wacce ta cika ta cika, wallahi malam ba mai so. Da za a ce ka je gidan alhaji wani a baka diya, wallahi tsuki zaye, kuma ana iya faɗa akan wannan, saboda a wancan lokaci mutunci ne da kima da daraja. Amma yau Allah na tuba, wannan magana ta zama tarihi.
Kaga mutunci ba shi, dukiya kawai. Wannan shi ya ja diko, tun da dai ba komai nake ba in ban da dukiya, to diko sai na nemi dukiya ko ta halin kaka. In ba kowa nake ba in ban da mulki, to ni ko sai na nemi mulki ko da ta hanyar shan jinin mutane ne. Haza lisanu halina. Sakamakon fifita kuɗi da mulki, sai hadisin manzon Allah ya gaggata a kanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito da wasunsu, hadisin Ka'ab bin Malik, annabi ya ce kyalkeci guda biyu masu jin yunwa da aka saki a cikin garken tumaki ba su hibarna ba bisa ga yadda kwaɗayen dukiya da kwaɗayen ainihin mukami yake barna ga addinin mai shi. Duk barnan nan da aka lissaho da tuhumomin nan kaf da aka zo muka lissaho da ake tuhuma, wanda ba wanda ya fita tuhuma, ba abin da ya kawo ta in banda neman mulki da neman dukiya. Mutumin da ya kamata shine zai zama kariya ga al'umma, amma saboda neman mulki ko neman dukiya shine zai ci amana al'umma. Ka kawo kanka ya kare ka, ashe ka kawo kanka. Yanzu haddu ba har wani ma wasa kwaikwayo ake yi da jami'an tsaro, wanda wannan abin ban ji daɗin shi ba. Kaga mutum ya zo, ɗan sanda ya kama shi, ce zan kai ka in ɗaure ka, sai ce a'a, ni ba za ka ɗaure ni ba, ba a ɗaure ni, saboda mace ni mai yawo da kuɗi ne. Sai ga ɗan sanda to sai ya hito, sai gashi, to shikenan, to sai an jima. Babu inda tuhuma ba ta shiga ba. Don haka wajibi ne ga dukkan wanda yake neman gyara, malamai ne, jagorori ne, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, masu tunane ne, masu kishin ƙasa, wajibi ne mu tabbatar da cewa mun tsaya, mun sake koma mun kalli faɗar Allah: zahara al-fasadu fil barri wal bahri ma kasaba aydin nasi. Barna ta bayyana a bisa bayan ƙasa, teku da kuma bayan teku, saboda abin da mutane suke yi, dan ya ɗanɗana masu abin da suka yi, dan ko da za su koma wurin Allah. Jiya jiya na kalli wasu jikokin manzan Allah, zuriyar jikokin manzan Allah, har ba ce musu aka yi daulatu kaza alhashimiyya, daulatu kaza alhashimiyya. Da za ka sha hannun da 'ya'yan wannan sarakunan wannan ƙasa, to ka sha hannu da zuri'a manzan Allah, ahlul baiti ne. Amma ga sunan 'yan sarautar maza da 'yan sarautar mata suna shan hannu da mazaje akan munasaba duniya kawai. Me yasa jikan manzan Allah zai zo ya sha hannu da wata mace? Saboda yana son mulki sai ya ci gaba ne da dukiyarsa. Idan ya ƙi, wa'yancan da suke cewa babu mace tsakanin mace da namiji, a sha hannu, a rungumi juna, a yi komai, kamar yanzu wannan sahun ya zama ɗaya mace ce ɗaya namiji, ɗaya mace ɗaya namiji, a yi sallah, mace mata ba ku sallah. Masu wannan da'awar to su ne ba sa barin kowa ya bi addini yadda ya kamata, saboda su ne suke riƙe da zimam na tattalin arziki da kayan faɗan da wajibi ne a saurari mutane. Allah ya kiyaye mu. Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a wurare daban-daban akan wannan ishu cewa wajibi ne mu koma mashi idan mu haka mun shiga cikin bala'i, to yayi muna wannan izina ne dan mu koma mashi sai yayi muna bala'i. To yanzu dai muna cikin bala'i, mu koma ma Allah. Jagorori waɗanda suke son gyara, zan sake maimaitawa, kowa ya san matsalar tana nan. To jagorori masu son gyara, malamai masu son gyara, 'yan siyasa masu son gyara, 'yan kasuwa masu son gyara, mutane masu ƙwaƙwalwa, masu experience, salihai, masu kishin ƙasa, ko a ina kake, masu bincike, masu naciya akan bin al'amuran da suke gudana na yau da kullum, to wajibi ne mu koma ma Allah da Annabi Muhammadu a wajen al'amuran tarbiyyar mu da al'amuran mu baki ɗaya, mu faro daga ƙasa. Kuma kada mu yanke ƙamna, innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba za mu yanke ƙauna daga ainihin rahama Allah ba.
Wannan dukiyar da muka zo muka ce ta hi mutunci, ta hi gaskiya, ta hi komi, ta hi dattijantaka, ta hi komi. Ƙaramin yaro in yana da kuɗi ko yana da mulki baya ganin kima kowa. To wannan abun dole sai mun ruguzo shi, mun sake dawowa akan cewa dukiyar nan bata kai muhimmancin gaskiya da riƙon amana ba, dukiyar nan bata kai muhimmancin mutunci ba. To daga wannan lokaci mun yi koyi da Annabi Muhammad, sai mai da duniya kamar yadda manzon Allah ya siffanta ta. Wata rana kan hanya ya ɗauki ko ɗan bunsuru ya mutu a cikin bola, ya ɗauko ɗan bunsurun ya riƙo kunnan shi aka ɗago irin ɗan ƙananan bunsurun nan ne, ya ce muku kai jama'a, wa ke sayan wannan ɗan bunsurun da dirhami guda? Suka ce manzon Allah ko kyauta aka ba mu ko yana da rai ai a sakko ne ba mu san shi. Sai annabi ce to ya rantse da Allah duniya ta zama walakantatta a wurin Allah bisa gare ku game da wannan ɗan bunsurun, gawa ɗan bunsurun. Wata rana manzon Allah suna zaune tare da ainihin wato cikin sahabbansa wanda ake kira Abu Huraira. Yace kaji Abu Huraira? Yace eh. Yace wallahi da zan kasance yau da ina da dukiya kwatankwacin girman dutsen Uhud ɗin nan, to bazan so ba, bazan yi farin ciki ba. Ya zama kuma da zinari ce. Yace bazan yi farin ciki ba a waye gari kwana uku ya wuce ina da kwatankwacin kwabo guda, face sai dai wani kwabo guda da zan ajiyewa saboda biyan bashi, bashin da na ci ina jira mai shi ya zo in bashi. Dutse to ko dutsen dai alhaji a ce ya koma zinari, a ce ba za ka so ba za ka yi farin ciki ba a matsayinka na masoyi manzon Allah ya kwana uku ba ka rabar da shi ba. Ai ko ka san kai imani da yawa ko balantana dutsen Uhudu. To zai na imanin musulmai suke aje kuɗi su ruɓe, sai da aka zo canji sannan sai asiri ya tonu. Daman daman kuɗaɗe wanda da za a ba mutum shi ba zai iya ɗauka su ba. Haka nan manzon Allah kuma yana kallon Uhudu sai ce ka sani, yace da za a juye wannan Uhudu ya koma zinari to ba zan so kwana uku ya wuce ba sai na raba da shi gaba ɗaya. Yace bari in gaya muku, wanda duk yake zama mutumin kirki shine wanda yake ce ma dukiya haka za haka za haka za, ibaka ba wannan, ibaka ba wannan, ibaka ba wannan. Yace wanda yake kowa tsiya dan wanda zai ci bala'i shine mutumin da ya tara dukiya ya mutu ya batta. Muna roƙon Allah ya azurta mu komawa a wajen Annabi Muhammadu, a wajen tarbiyyar mu da wajen mu'amala mu da wajen komai namu. A nan ne mafita take. Koyo na ji wani yana maganganu akan wai magana yadda za a kawar da cin hanci da rashawa, amma alhamdulillah ya yi ƙoƙari domin ya ce a yi amana a yi gaskiya. Dan uwa, ina za ka samu amana da gaskiya ba kuma kan Qur'ani da sunnan manzon Allah ba? Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima.